Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 21. Haka aka watse kan za a ɗaura aure nan da sati ɗaya. Ta tare ɗakin ta, mama ta dawo gida cikin ɓacin rai. Ta isa gida har da suma, sai da ta yi hankalin ta ya matuƙar tashi, ba ci ba sha, ta shiga wani hali na tashin hankali matuƙa. Wannan kenan. To muna nan zaune jikin yaron ya gida, dole anti ta kira mahaifin shi a waya take shaida min yau Nasir jikin babu daɗi don har da amai yayi sau biyu. Yace yanzu zai turo Hamza direba ya zo ya kai shi asibiti, amma ni yanzu na sha magani ne ba zan iya fita ba gaskiya. Yace to ko da mama ce ta kai shi mana asibitin. Tace babu damuwa. Tana gama waya lokacin ina tsaye na riƙe hannun shi. Sai cewa ta ki shirya, ki shirya shi ku tafi asibiti yanzu direba zai zo. Da sauran ɗan kalle ta nace asibiti, gabana ta faɗi. Na farko ga dare yayi, na biyu ban taɓa shiga ko asibitin garinmu ba balle na birni irin Kano. Sannan ma ni a wurina don wannan ciwon ne za a kai shi har asibiti. Ganin na yi shiru ta ce da ni ko akwai matsala ne, na ga kamar kina tunani akai. Ɗan dariyar yaƙe ne da bai kai ciki ba kawai nake cewa da ita. Babu komai anti, amma gabana dab da faɗuwa yake sosai. Haka na shirya direba na zuwa muka fito domin tafiya asibiti. Can tana cewa da direba ya tabbatar dai bai bar mu mu kaɗai ba, don ni baƙuwa ce ban san gari ba, sai lokacin da ɗan sanyi a raina. Tafiya muke yayin da Nasir yake kwance a jikina, jikin shi yayi zafi raurau, amma ni sai faman kallon yanayin garin nake. Kakon hasken wutar lantarki ya haske ko ina na garin. Wani katon guri muka shiga, na ga motoci an faka iri-iri a gurin. Sai ya samu guri ya faka motar tamu. Ya buɗe dan ni ban iya buɗe motar ba. Muka fita ina riƙe da yaron, shi ne ya karɓo family file ɗinsu, muka bi layin ganin likita. Sai baza ido nake ina kallon yanayin mutanen birni yadda suke harkokinsu, babu ruwan wanda wani. Na lura ba mai ko gaida wani sai dan wannan, sai dai wannan yabi can wannan yabi can. Aka kira mu Hamza direba ya ce na shiga da yaron ciki. Muka shiga ofis ɗin ya kawo mu ya damun da buri na son zama likita ko kuma nurse. Komai na ofis ɗin a tsare yake, dan ya nuna min kujera muka zauna, ya min yan tambayoyi akan ciwon yaron na bashi amsa. Bayan ya gama yan rubutun da zai yi a cikin takardar ne ya miƙo min tare da cewa mu je lab da yaron. Na fito Hamza ne ya kai mu aka mana kuma suka gane malaria ne kawai ya kama shi, na aka mai allurai muka juyo zuwa gida. Sosai yaron ya samu kulawa a gare ni, haka shine ya ja mun shakuwa da shi fiye da duk sauran yaran da nake ɗawainiya da su nata. Shakuwa da yaron da bai yarda da iyayen shi yasa anti matuƙar mamaki take cewa lallai Rama kin ji sunanki, wannan mara yardan ne har yake manne da ke haka ko yaushe. Ai Nasir da kike gani tun yana goye baya yarda da kowa sam, koyaushe yana liƙe da ni. Da ya fara wayo ne kuma ko ni ɗin ba ruwan shi da ni, kullum yana gefe ɗaya shi shi kaɗai. Na ce anti ba ku fahimce shi ba ne ba kawai abubuwan da baya so da wanda yake so, kuma hakan halittar shi ne haka. Na fahimci ita anti irin rayuwar turawa gare su na bawa kowa freedom ɗin shi, don har yaran sai abin da suke so ake musu. Ni kan a gare ni a guri na ya kwana gidan, ni kan a gare ni ai ya kwana gidan sauƙi, dama ina da son yara, don haka sai na biye masu, amma a cikin hikima nake gyara ma mata tarbiyyar su. Gane da ta yamutse ni a yanda na santa yar gayu a baya ranar nake cewa da ita ina son na yi kitso kaina yana damuna. Tace kin ga sai mu tafi tare a gyara mana kai, ni dai ba kitso zan yi ba sai dai a wanke min kaina kawai. Tace shirya da azahar mu fita mu leƙa salon ɗin don ki ga guri ke ma. Ni dai ban san ina ne wani salon ba, na dai ce da ita to ne kawai na shirya kamar yadda tace din haka muka fita. Ita da kanta ta ja motar, ina kallon ta ina kallon iko Allah, ashe dama ta iya tuƙin mota mace da ita. Wani ƙaton shago na ga mun tsaya sai mata ke shiga da fice a gurin. An rubuta a gurin saman wani ƙaton abu da rubutu mai launi tare da hoton mace da gashi dogo aka sanya a jikin hoton. Asma'u Salih waje ne da ke cike da manyan mata masu faɗa aji. Yanayin masu aikin gurin ma ba namu ba ne ba, don shigan matan ƙasar Larabawa yake jikin su. Na ƙara ganin wani guri an rubuta haka pedicure and manicure. An ta ce zo mu fara shiga nan, muna shiga na fahimci ba baƙuwa take a wurin ba, dan na ji suna cewa a hajiya kwana biyu baki leƙo mu ba ko lafiya? Ta ɗan yi murmushi ta ce kin san jikin ne sai a hankali yanzu ni. Ta ce a fara yau ina ta faman kalle kallon abin da ake yi a wurin. Gaba ɗaya na ji 'yan gurin na ta faman yaba kyawuna da daɗa, ni dai ban gani ba, sun ce na kalli miro ne amma na kasa domin kunya. Har kaina sai da aka rufa min kitso masu kyawu ƙanana, na yi mamaki irin sauran mutanen. Da aka yi wa anti sai na ga gabaki ɗaya ta canza min ta koma mata kamar wata 'yar ƙaramar budurwa da ita. Sai ka rantse da Allah ba ita bace ba muka shigo da ita ba a yamutsa ba. Haka muka dawo gida shar da mu tun shigo mu mama take faɗi kai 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 wai ko Rahama ce nake gani haka ko gizo ido na ke min ne. Falo muka zauna sai na ga ta baje rigunan da muka siyo a kusa da ita tana fitarwa ɗaya bayan ɗaya. Ta sake duba su tare da yaba kyawun su. Gaba ɗaya ta miƙo min su gabana tana cewa a kashe lafiya.
Sai na samu lokaci akwai wanda zan ƙara ɗan duba miki a cikin kayana, sai ki ƙara. Daga yau ba ni son ki ƙara saka komai da kika zo da shi daga ƙauye, don matan gidan nan ƴan rainin wayo ne. Ki dinga kwalliya kamar kowa a nan gidan, kina gyara jikinki akai akai, kin ji ko? Kafin na kai godiya ta ɗaga min hannu alaman a'a ba ta son haka. Shigo yaran da suka dawo ne yasa muka mai da hankalin mu gare su gabaki ɗayan mu. Yau da kuka Amira ta shigo, wai Nasir ne ya buge ta a mota. Anti ta ce, "Oya, ki je gun Anti Rama ta cire uniform ɗinki." Kallon mamaki na ga yaran namu. Ɗaya yarinya a gurin Zulfa ce na ji tana cewa, "Anti Rama ce wannan?" Gaba ɗaya dariya anti aka sanya. Anti ta ce, "Ah, sun ga kyau, sun ga yau kin sake musu, kin zama wata 'yar birni da ke haka. Haka nake son kowa ya ga 'yar ƙanwata ya yaba maki, don ba dai kyawu ba kan sai dai ba dai kyawu ba kan sai dai wani abin kuma." Muka kwasa da ni da kayana da su muka shige ciki a tare ga baki ɗayan mu. Bayan shiga na ne ma muke cewa, "Iko Allah, wato gyara shine mutum mutumin ƙauye, wato da gyara dai aka rage mu." Wannan kenan. Yau tun safe da tashi ban ji ɗuriyar ta ba, sai ni da mama ke faman ɗawainiya da yaran har suka gaba shiri ta suka wuce school. Lokacin da nake cewa mama yau ban ga anti ta fito ba, don takan fito su gaisa da mama. Wani lokacin ma a falo za ta ɗan zauna har sai yaran sun fice daga gidan, amma yau shiru ban ji ɗuriyar ta ba. Ɗakin nata na nufa a hankali, na tura ƙofar ɗakin nan na duba ta, na hango ta rufe a cikin bargo tana rawar sanyi. Da sauri na tsara ƙarasa gurin ta ina cewa, "Anti, lafiya kike kuwa?" Maganar ta baya fita, don haka na buɗe bargon da take rufe a cikinsa. Gabana ne mugun faɗuwa don duk ta fita hayyacinta. Cikin murya mai maƙyarƙyata nake cewa, "Anti, jikin ne?" Da ta iya cewa, "Rama, taimaka min, taimaka ki miƙo min wancan abin maganin na ki bani na sha." Ga wani irin numfashi take kamar za ta shuɗe a lokacin. Da sai na ɗauko abin maganin tana nuna min, na juya zuwa waje idan na ɗauko gorar ruwa ta sha. A hankali hankali a tashe nake faɗa wa mama halin da anti ke ciki. Naga hankalinta ya matuƙar tashi sosai, ta bi muka koma ɗakin ta. Da bata maganin ta sha da ƙyat, ganin yadda jikin nata yake nace da ita, "Ko akwai taimakon da zan yi maki ne, anti?" Na tambaye ta cikin duka duka kanta, ina son jin me za ta ce da ni. Sai alamar ta min na rufa mata bargo a jikinta. Haka muke a kanta cikin tashin hankali. Yadda na ga tana shan wahala yasa na fita daga ɗakin na koma namu, na takure kaina ina faman kuka. Ba abin da nake tare sai irin taimakon da baiwar Allah da take min. Yanzu idan wani abu ya faru da ita, aiko ɗiyanta sai na fi su shiga uku. Muryar mama ce ne tana kiran sunana, shi yasa na fito daga ɗakin da sauri. Da kaga idanuwa na ba sai ya faɗa wa mutum ba, na darji kuka. Mama take tambaya na, ina kika shige ne tun ɗazun? Ki je Sa'adu na neman ki a ɗakin ta. Da sauri na ƙarasa ɗakin, ba laifi na samu ta yaya bargon da na rufa mata shi a jikinta. Ba laifi don ta bar rawar sanyi da take yi. Da farko murya a wahal take magana da ni. "Rama na, don Allah ki taimaka min ki matsa min kafafuwan nan ko zan samu ya saukan min gabaki ɗaya." Babu su na gyara yayi bargo a kafanta, na shiga tausa mata kafan a hankali, ina jin yadda take sauke ajiyar zuciya a hankali. Sai ce mun take yi ta gode. Jin ban yi magana ba yadda muka saba da ita yasa ta ɗago kai ta kalle ni. Yanayin idanuwa na ne ya nuna mata kukan da na sha. Ta ce, "Subhanallahi Rama, kuka kike yi ne? Allah sarki, ai wannan ba komai ba ne ba, dan ya zo min nema da sauƙi. Ai don Allah ya kawo min ki da wurin nema, kin bani magani na sha. Dan fitinar da muka yi jiya ne yasa ya tayar min da ciwon haka, amma ya kwana biyu bai motsa min ba. Da yake na samu hutu yadda ya dace. Tun dare ya fara min, gashi ban iya tashi na ɗauko maganin inda yake ba. Ke kuma baki da waya a hannunki. Ya kamata na sai miki waya ki riƙe da irin haka, idan ya taso kina sani ke ma." Nace, "Anti, waya kuma?" Tace, "Eh." Nace, "Ban san yadda ake amfani da shi ba." "Zaki sani ai, bai da wuya, da an koya miki zaki gane yadda yake, tunda ai gani ko." Nace mata nagode. Babu wanda ya sake magana a cikin mu sai zuwa can a zato na ma ta samu barci ne sai yake cewa, "Gobe baban su Nasir zai dawo, don mun yi waya da shi yanzu yake faɗa mana haka. Don haka ina son ki gyara gida da kyau kamar yadda kika saba, sai ki abinci da za mu tare shi ko. Amma shi ya fi son ya ci abinci mai nau'in gargajiya idan zai samu, sai ki duba ki ga wani wanda ya fi miki sauƙin girkawa a tanadi abin yi." Ta ci gaba da cewa, sai idan ya dawo kuma fitinan gidan nan zai ɗan ƙaru, don matan shi za su dawo, don a matsa suke dawo ɗin daga su har iyayensu. Don haka abin da nake so da ke a gidan nan, ki tsaya inda na aje ki, don ba mutunci ne da su ba. Gaba na faɗi don jin me tace da ni. Tace, "Ina ga ai kenan, zaki iya tafiya ki huta kafin yan rigima su dawo ko." Sai yamma lis ta samu ta fito falo ta zauna. Har lokacin alama ya nuna bata jin daɗin jikinta sosai. Ga yanayi da duk ta sauya, ko dan gyaran jikin da aka yi mata ne nake ganin canji a jikinta haka. Aiki nake umma tana aiki nake, amma tare nake a raina, don gaskiya ina ganin za a takura rayuwar mu ne idan sauran masu gidan sun dawo. Tunda yadda na fahimta san ba su zaman lafiya a gidan da sauran matan, ga alama ya nuna mai gidan kamar fitinanne ne, yadda ya yi ƙarfin halin tura mata biyu gidan iyaye haka kawai kai tsaye, kuma aka tsaya sai Sai yadda ya ce za a yi tukunna. Ni da komai mugun halin su, muddin ina gidan nan ba zan bari su kawo anti na rashin mutunci ba a gabana ina ganin da ƙyale su ba, sai dai a yi wanda za a yi din. Tuwon farar shinkafa na tuƙa mai da miyan kuka, ya ji kayan yaji, ƙamshin daddawa yake sosai. Sai ƙashin naman rago da na yi amfani da shi a cikin miya. Na farfesun cikin kayan cikin rago daban, shi ma haɗin Hausa ne mai, don ban sa kayan 'yan gayu ba ga miyan ba. Don gidan har abin daga gidan har abincin na kammala, na gyara tsaf, na koma gurin anti da ke ɗaki a kwance. Na same ta nake faɗa mata na kammala komai yadda ya dace. Take cewa kin gama a cikin sa'a kam, dan yanzu ya bugo min waya wai sun sauka a garin. Su ma matan nashi ina ganin yau za su dawo gida, dan na ji yana tambaya na ko sun shigo. Na ce to anti, ki tashi mana ki dan shirya kada ya same ki a haka ko. Murmushi ta ce kai ka jirma da wani zance. Waye bako na a cikin su idan sun same ni a haka din? Nace su duka ai tunda sun kwana biyu ba su ganki ba, ya kamata su same ki a cikin shiri ke ma. To yanzu ya ke son ayi ne? Nace bar na duba miki mai sauƙin sawa sai ki saka. Duk wanda na ciro sai ta ce yayi mata nauyi da yawa. Ga kaya shaƙi a wardrobe amma bata damu da sakawa ba ita. So dogon riga light blue mai shara-shara bai da nauyi, ta ce na miƙo mata shi ta saka. Rigan yayi mata matuƙar kyawu a jikinta sosai, gashi dama ta yi gyaran gashinta. Sai kyawunta na asali ya fito sosai. Falo ta koma ta zauna, na ce mata ina zuwa. Na shige, ban daɗe ba da shiga ba na ji hayaniya a falo, amma hakan bai sa na fito ba a lokacin dan ba neme ni ba, in ba gulma ba me zai fito da ni kuma. Dai da ina son ganin waye mijin na anti mai irin wannan dukiyan haka mai yawa haka da ya sa a samu mace ta gari mai halarci irin anti Sa'ade. Daga kicin nake jin murya wata dattijuwa yana tashi, da alama faɗa take dan sai da na kasa kunne da kyawu na ji tana cewa akan wannan tsohuwar da aka aje a gida zaka kawo ɗiyan mutane kuna cuta masu, sai abin da tace shine ake yi dan ta mai sheka bucan bucan da kai da ita Sa'adan, duk yanzu zan yi maganin ku ne kwanan nan. Yadda ta hure maka kunne ka tunkuɗa ƙeyar yaran gidajen su, ita ma haka za a tunkuɗa ta ta tafi gidansu. Me ma ka gani ga auren wannan mutu kwakwai rai kwakwai ɗin ne? Ni ban ga abin da ka gani jikin wannan mai kama da kyankyasan ba wallahi. Wannan da kake gani ba ni musu idan an ce ta girme maka ma, don kana ganin ta haka a fige ne kake mata ɗaukan yarinya karama. Ni daga inda nake bana jin muryar mijin nasu, amma matar da take faɗa ina ji tana cewa in har ta ce ba za ta zama da yaran nan ba don baƙin kishin ɗiya ba, sai dai ita ta fita ta bar musu gidan, mai baƙin kishin tsiya kawai. Yau ko kin so za su dawo ɗakunan su kuma su kwana a gidan a cikin gidan nan, jarababban banza kawai mai bakin ƙona tantsiya. Zuwa can na bar jin hayaniyar su, haka yasa na fahimci masu faɗan ƙila sun tafi ne dan na ji shiru kamar babu kowa ma a falon. To amma kuma wace ce mai ma'antu wannan mugun zagin haka har take kiranta da tsohuwa? Na je tana faɗin wai ta girmi mijin nata. Shi mijin wani iri ne wai? Ba dai yaro ne zai iya tara wannan abin duniya haka ba dai ko? Har na gama abin da nake yi ban ji ɗuriyar kowa ba, na koma ɗaki na shige, sai da yara suka shigo mu sallah na ji suna cewa wai sun raka daɗin su sharaɗa gidan su grandma. Ina shirin kwanciya don yau ba ban fito falo ba. Ba fita falo kallo gare mutum da mai gidan yana gare suna falo da iyalin shi, mama kuma har ta barci a inda ta yi sallah. Sai ga Nasir ya shigo inda nake yana cewa anti wai mami ki zo ki gaisa da daɗi. Na ce to tsaya mu tafi tare. Kaji Nasir na tsaya mu tafi tare kaji Nasir. Na jawo jaɓina na saka na bi bayan yaron muka fita zuwa falon inda iyayen nasu suke zaune tare da sauran yaran gidan baki ɗayan su. Da sallama na shigo falon, yana zaune saman ɗan ƙaramin kafet ɗin da ke tsakiyar falon na, sai miƙe ƙafafuwan shi da ɗora ɗaya akan ɗaya, yana riƙe da wayar shi yana dubawa, da alama abin da yake a wayar ya matuƙar ɗauke masa hankali sosai a lokacin. An ce na hango ta gida a saman ɗayan kujerar da yake zaune jingine a kai, tana amfani da remote a hannunta wurin canza channel ɗin TV da ke aiki shi kaɗai a falo. Da alama ta gaji da inda ake ana news ne. Kallo ɗaya nema inda yake zaune, ban iya ƙara ɗago kaina ba domin sake kallon shi ba saboda tsaban kwarjini da ya muna ido na ga kuma halitta mai cikar zati a tare da shi. Zaka rantse da Allah ka ce shi ɗin ko saurayi ne bai ma taɓa aure ba, balle har tara mata har uku haka a gidan shi. Jin a shigo falo yasa an ta ɗago kai tana murmushi take cewa raba na ga baban su ku gaisa ko? Tun ɗazun da ya dawo bai samu zama ba sai yanzu ya samu kanshi. Gashi ya ci abinci sai faman santin tuwon yake, ko ya daɗe bai ci tuwo mai daɗi hakan ba. Murmushi ne na ce kai anti, kila ma bai yi daɗi ba ne ba kike zo laya na ko? Fuskar shi a dake ya ɗago kai yana murmushi tare da kallon inda nake lokacin har na kai durƙushe ina faɗin sanda dawowa daɗi. Yace cikin murmushi yana na same ku lafiya? Sanda fama fa ina ta jin labarin ki ta waya wurin yayarki kullum idan muna gaisawa da su.
Sun ce yanzu anti tana musu sallah kullum kuma tana hadda a tare da su don sun karanta, kuma na gamsu sosai da karatun nasu. Na murmusa kawai tare da dukar da kai na ƙasa ina wasa da yatsun hannu na a hankali.